Allah mai iko, mai yin abin da ya so, a lokacin da ya so, kuma ko ba a so. Wannan ba mutum ɗaya ne da kai biyu ba, 'yan biyu ne da Allah ya halicce su a manne da juna a ƙasar Indiya. Tun a lokacin da aka haife su, likitoci sun tabbatar da cewa ba za su rabu ba, domin in har aka raba su kuwa, to ɗayan zai mutu. Sai sa aka bar su suka ci gaba da rayuwa, gashi har sun kai shekaru 19. Sunansu Mona da kuma Sona. Abin tambaya a nan shine, ya waɗannan mutane biyu ke gudanar da rayuwarsu? Misali, tare suke jin yunwa? Ya suke yi idan ɗaya na jin barci, ɗaya kuma na so ya fita waje ya sha iska? Ɗayansu kan iya rashin lafiya ba tare da ɗayan ya kamu ba? Suna aiki kuma ana biyan su albashi. To amma albashi ɗaya ake ba su kenan ko biyu? Sun kuma bayyana cewa suna so su yi aure nan gaba. To mace ɗaya za su aura ko mace biyu? Ku biyo mu zuwa ƙarshen shirin don jin amsoshin waɗannan tambayoyi da ma wasu. Amma kafin nan, kar a manta da tukwicinmu na danna subscribe, like, share a YouTube da kuma danna follow, like, share a Facebook. Ina iyayenku suke? Tun lokacin da aka haife mu, iyayenmu suka yi watsi da mu, sun ƙi su karɓe mu. To wannan ƙafar taka ce? Kai ma wannan ƙafar taka ce? To idan na taɓa nan, wa yake jin an taɓa shi a cikinku? Eh, dukkanmu muna ji. Ok, hakan na nufin idan na raba ku kamar haka, nan gefen naka ne Mona, kai kuma nan gefen naka kenan Sona. Wasu iyaye ne dai marasa ƙarfi suka haifi waɗannan 'yan biyu, amma sun tsere sun bar su saboda ba su da damar ɗaukar nauyinsu. Wata gidauniya ce ta ɗauki nauyinsu. Sukan iya tsalle har ma da gudu a wani lokaci. Suna iya hawa abu, suna iya yin rubutu, sukan iya saukowa daga matakala, kuma suna tuƙa motarsu mai amfani da wutar lantarki da kansu zuwa wajen aiki. Sun karanci electrical engineering kuma suna aikin gwamnati, kuma ana biyan su albashi. Amma fa albashi ɗaya ake ba su, ana ba su rufi 20,000 duk wata. To amma kowannen ku na da wallet ɗinsa na ajiyan kuɗi daban? A'a, muna amfani da wallet ɗaya ne, amma kuma kowannenmu na da ID card ɗinsa daban. Waya fa, kowa da tasa? A'a, da waya ɗaya muke amfani. Ko da yaushe muna tare, kaga babu buƙatar sai mun yi amfani da waya guda biyu. Duk lokacin da ake neman ɗaya, ɗayan ma yana gurin. To ya maganar aure fa? Eh, za mu yi aure daga lokacin da muka kai shekara 25 zuwa sama. Tabbas za mu yi aure, kuma mace ɗaya za mu aura. Ya muka iya? To idan macen da za ku aura ba ta yi ma ɗayanku ba fa? A'a, a'a, hakan ma ba zai faru ba. Sau da yawa tunaninmu iri ɗaya ne. To kun samu budurwar da za ku auren ne yanzu? A'a, tukunna sai lokaci ya yi. To ya kuke yi idan kuna buƙatar yin ayyuka daban-daban? Misali, ɗaya na so ya yi barci, ɗaya kuma yana so ya fita ya yi wani abu na daban. Eh, wasu lokuta ma ɗaya yakan tashi a barci ya bar ɗaya na ci gaba da bacci. Idan ya jira, ya jira, ya jira, ya ga bai tashi a bacci ba, shi ma bayan da iya haka sai ya koma ya ci gaba da bacci. So bayan da za mu yi mu rabu, idan kowa yana son ya yi wani abu daban-daban, sai dai ɗin a yi na wannan, sai a je a yi na wannan. To wa yake yanke shawarar me za a yi ko kuma ina za a je? Tare muke yanke shawara duk abin da za mu yi. Tare kuke jin yunwa? Eh, irin wannan abu ai duk a tare muke jin su. Har ta rashin lafiya ma, idan da ɗaya zai kamu da zazzaɓi, to bayan minti 30 ɗayan ma dole ya kamu da zazzaɓi. Idan da a ce za a iya raba ku, kuna so? A'a, a'a, ba mu buƙata. Ba ma yin wannan tunani. Mun fi so mu ci gaba da kasancewa a haka. A haka Allah ya so ya gan mu. A tsarin da Allah ya halicci waɗannan 'yan biyu, Sona shi ne a ƙasa, amma wani lokaci idan ya gaji, Mona yakan ɗan yi ƙasa, shi ma ya ɗan huta. To amma ku masu kallon mu, a ganin ku idan ta Allah ta kasance ɗaya daga cikinsu ya rasu, to ya za a yi kenan? Allah Ubangiji ya ƙara mana imani. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku danna mana subscribe, like, follow da kuma share. Hakan zai nuna mana cewa kuna so mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan shirye-shirye. Mun gode.